Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha babi na 15. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda wajen mata biyar ne suka shigo suka kama fitar da kayan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ita ma Hassana ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta shiga cikin su suka riƙa fita da kayan. Ita kam Atine tana tsaye har aka gama kwashe kayan, sannan ta fito ta rufe sto ɗin. Farke shinkafar suka yi, shinkafa mai kyau wadda ake yi wa laƙabi da daga buhu sai tukunya. Ta marabci idanun Hassana. Haka dai suka ci gaba da aikin cikin tsafta da sanin makamar girki. Kicin ɗin babba ne sosai, don haka duk a ciki suke yin hidimarsu. Abin da ya ƙara burge Hassana, ganin su kaɗai mata ke yin girkin banda maza. A zatonta har da maza ake cakuɗuwa a yi aikin sabil ɗin. Ashe su iya nasu fitarwa waje su raba ne. Su kuma mata su girka su zuba a mazubai. Su kuma wanke komai na kicin ɗin tare da goge ƙal kafin su wuce gida. Soyayyiyar shinkafa suka dafa, sai soyayyiyar taliya da ake yarfawa a gefen shinkafar. Sai naman da ake saka yanka biyu a kowace roba. Hassana ba ta taɓa sanin yadda ake soya taliya ba. Don haka da aka ce ta soya, kai tsaye ta ce bata iya ba. Nan wasu suka rinƙa binta da ɗagaggen kallo. Amma ita hakan bai dame ta ba. Saboda dama ta san al'adar mutanen mu ce yi wa mutum sabon zuwa a wuri wani kallo. Na mun riga ka sanin kan aiki. Ita hakan bai dame ta ba. Tana dai ta lura tare da kiyaye yadda ta ga ana yi, don ta san a irin ƙwaƙwalwarta zai yi wahala idan ta tashi soya tata taliyar. Ba sai ta fi tasu masu ɗage mata kan iyawa ba. Bayan an gama aka ɗauko ledojin da ake raba aka raba har da Hassana, sannan Baba Atine ta ɗauko envelope ta raba duka ma'aikatan kamar yadda aka saba. Mamaki da murna duk suka ƙara lulluɓe Hassana. Don ita ba taɓa zaton duk sati ake biya ba. Ta zaci sai ƙarshen wata ake biya kamar yadda yawanci tsarin aiki a yanzu yake tafiya a ƙasar mu. Jiki da ƙwari ta doshi gida ba tare da jin shakkar tsegumin matan gidansu ba. Dama ita yaya bai zama lallai ta tsaya kula ta ba. Inna ce dai dama mai yawan jifanta da sharri.
Tun a ƙofar gida suka yi kicibis da Salisu mutuminta. Ainihin ya fara washe baki yana jera mata sannu da zuwa. Karɓar ledojin hannunta ya shigar mata da su har cikin ɗakinta, sannan ya juya ya fice. Yana fitowa ɗakin ya ga yadda yaya take bin sa da harara. Tsaf ya fahimci me take nufi, ya basar ya juya ya fice abin sa ya bar mata gidan. Tsaki yaya ta yi tana faɗin, ɗan neman suna, jiyan da ya karɓo mata kayanta ya kai mata su har ɗaki. Amma ni ko jiya da na dawo daga 'yan kaba da solon kayan miya ta bai ko kalle ni ba, balle ya ɗauko mini ya shigo mini da su. Da a baya ne kafin inna da yaya su ƙona mata rai, sai ta ɗan samu wani abu a cikin kuɗin sallamar da aka yi musu na sabil ta ba su. Amma yau ko alamun hakan babu daga Hassana. Ta ji takaicin yadda yaya ta bar su suka kacame ba tare da ta yi wani yunƙurin hana su ba. Ta yi imani da ita aka bayar ba inna ba. Ta yi imani da ita aka kayar ba inna ba, dariya kawai za a yi. Ko agajin da Bushira da yayi suka kawo wa inna a makare, ita bai zama lallai ta samu ba. Su Khadija sun ci abincin sabil sun gode wa Allah. Sannan Hassana ta samu babban faranti ta raba yaran gidan. Haka ta kasa shi, amma bata yi kasan da yayi da inna ba. Khadija ta bawa ta fita tsakar gida da shi, kowa ya riƙa ɗaukan kasan shi har su Bushira da ƙannenta. Su Saminu sai da suka ɗauki kasansu. To dama suna so inna ce ke hana su ci. Yau kuma tana ɗaka a can ta yini da muƙamuƙi a kumbure. Yayi sai haɗiyar yawu take tana jiran Hassana ta fito ta kawo mata nata kasan na manya. Tunda ta san Hassana da kyauta, yanzu haka nata kasan yana tafe. Mursisi Hassana ta share yayi duk kuwa da yanda ta riƙa ɗaga murya tana faɗa wa yara, ku ce Allah ya karɓa mana. Wannan abinci mai rai da motsi, ai ko kai babba ka same sa dole ka ce Allah ya biya buƙatu. Murmushi Hassana ta yi, don ta san kaf gidan babu mai azabar kwaɗayi irin yaya. Shi yasa take ɗaga murya don ta jiyo sautinta. Ta tuna bata bata nata kasan ba. A cikin ranta ta ce, sai dai ki yi ki gama, yau dai kam ƙwalilanki. Ƙila a zuwa na gaba idan kina da rabo sai na baki ki mai da ƙwalamarki. Nabiha ce take sauri ta ƙarasa gyaran ɗakin Aman da ya zubar da kaya ta ko'ina kamar Irshad.
Dawowar ta kenan daga yi mishi rakiya. Har ya bata sallahon wai ta kira a yi mata sabon kitso, ya gaji da ganin kanta a tsefe. Ƙunshi kam da ya ce kai tsaye ta ce mishi ai idan ta yi yanzu ba zai fita a samu yin na sallah ba. Kai tsaye ya ce mata mu da za mu yi sallah a Saudi, ta ina dama za ki samu wani ƙunshin sallah, ni dai kawai a yi gobe. Ita tunda take ko a labari ba ta taɓa katarin jin namiji mai son kitso da ƙunshi ba irin nata mijin. Ficewa ta yi daga ɗakin nashi zuwa nata. Bayan ta turare ɗakin ya turnuƙe da ƙamshi. Bedroom ɗinta ta shige ta zauna akan wani ɗan kujera mai lilawa da mutum. Tana da faɗi kujerar don tana ɗaukar ita da Ahmad. Kiran Barista Kamal ta yi don ta matsu ta san matsayarta. Wayarta na ta ringin amma bai ɗaga ba. Haƙura ta yi ta riƙe wayan tare da ci gaba da lissafin dokin Rano a cikin zuciyarta. Bayan wasu daƙiƙu sai ga kiransa, tana ɗagawa suka gaisa. Sannan ya bata haƙuri akan rashin ɗaga wayarta da ya yi. Hakan ya faru ne sakamakon yana cikin jama'a. Yanzu ma mota ya koma don ya samu su tattauna maganar da ta dace da ta ce za su yi ɗin. Babu damuwa, hakan ma ya yi don maganar da za mu yi ɗin tana da buƙatar sirri sosai. To ina ji Hajiya Nabiha. Shiru ta yi ta rasa ina za ta kama bakin zaren. Daga ƙarshe dai ta yi jarumtar furta. Dama ina so ne ka lallashi Ahmad ya amince na yi mishi kul'i tunda ya yi rantsuwar shi ba zai taɓa sakina ba. Saura kaɗan Kamal ya saki wayarsa da ke dafe a kunnensa. Gaba ɗaya sai ya ji kamar dai ba Nabiha ba. Ciro wayar ya yi daga kunne ya tsira mata ido yana kallon sikirin ɗin. Kamar dai yana iya hango fuskar Nabiha ta cikin wayar. Ita ɗin ma bata yi mamakin jin yayi ɗib ba, domin ta san shi kansa shaida ne akan irin amintacciyar ƙaunar da ke tsakaninta da Ahmad. Dole ne ya yi mamakin jin tana neman ta fanshi kanta daga abokinsa. Hajiya Nabiha, anya kina lafiya kuwa? Lafiya ta garas, kawai dai hakan shine maslaha a tsakaninmu. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Ai kin san babu kyau yanke hukunci cikin fushi. Ki bari zuciyarki ta sauko sai mu ga ta ina za mu ɓullo wa abu. Wallahi ban yi faɗa da Ahmad ba, balle ka ce ina kan dokin fushi. Kawai dai maslahar rayuwata da ta ‘'ya'yana nake nema. Abokina yana son ki madam, ni shaida ne. Tunda da ni aka sha gwagwarmayar neman ki. Tun bayan da ya ƙyalla ido ya ganki a waya. Daga yanda yake bin tsarin ki wurin tafiyarki da dukiyarsa kaɗai zai ƙara tabbatar miki irin matsayinki a zuciyarsa. Kuma ke ma na san kina son shi. Me ya samu nagartacciyar ƙaunar da har kike neman ki rusa zaman ku ne? Na fi kowa sanin mijina yana sona, kuma ba baki zan yi wa kaina ba, amma ina ji a raina ba zan taɓa samun masoyi irin Ahmad ba. Kuma ni ma har na mutu da son sa a raina zan ƙare. Wataƙila ma ƙaunarsa ce za ta yi sanadin kai ni kushewata. Na zaɓi hakan ne don na cika masoyiya ga zaujina, na fifita maslaharsa akan tawa maslahar. Barista Kamal ya yi shiru yana bin wayar hannunsa da kallo. Ya sa hannu ya cire glass ɗin da ke maƙale a idonsa. Sai kuma ya sassauta maɗaurin wuyansa na kayan da ke jikinsa. Sakamakon yadda ya ji kamar necktie ɗin yana ƙara matse sa. Na zaɓe ka ne saboda na amince da kai ɗin mai son Zauj ne tsakani da Allah, ba don dukiyarsa ba. Ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi buƙatata. Ko na samu na huta da auren nan da nake jin ya ishe ni har cikin ƙasar raina. Kin yi tunani akan makomar yaranki da tarbiyyarsu kuwa? Da yarana zan tafi. Ai ba su kai munzalin da zai karɓe su daga hannuna ba. Kuma ai tarbiyyarsu sai ni ɗin dai. Nabiha, don Allah ki bani dama mu yi sulhu, ba sai an kai ga rabuwa ba. Kin san ko ke da kanki baki san illar abin da kike shirin jawo wa kanki ba. Shekarunki da tunaninki ba su kai namu ba. Don haka yi haƙuri ki faɗa min damuwarki. Wataƙila a samu mafita. Kash, ina ma a ce a baya ne da nake neman a tsaya a saurare ni. A ji matsalata ne ka yi min wannan tambaya. Da ka samu gamsasshiyar amsar da za ta gamsar da kai har ta fitar da kai daga duhun da kanka yake ciki. Sai dai wannan Nabiha ta riga ta samar wa kanta mafita da kanta. Ahmad ba zai amince da buƙatar ki ba madam. Kin fi ni sanin hakan ai. To fine. Idan na kai sa kotu ina fatan ba za ku zarge ni da yin rashin adalci a gare ku ba. Tunda dai na bi ku ta maslaha kun ƙi. Kar mu yi da haka da ke madam.
Kin san kai wannan batun kotu daidai yake da ke ikirari ki daɓa kanki wuƙa. Ai duk abin da za a yi sirri yana da ma'ana. To na ba ku kwana 2 in ji matsayarku, matuƙar aka isa kwana na uku zan je na shigar da ƙara a kotun addinin Musulunci. Ba za ma ta kai mu da haka ba. Za mu yi ƙoƙari mu samu matsaya kafin nan da kwana 2. Amma dan Allah Mam Aisha ki rinƙa ba Allah zaɓi a cikin zaman naku. Ai kullum a cikin hakan nake, shi yasa tun bayan da na samu fitar kul'i sai na ji a raina na silarta abubuwan duk da nake kuka a kansu sun kusa warkewa. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi madan, sai kin ji ni zuwa nan da gobe ko anjima. Amin insha Allah, alkhairin kenan. Shawarar da Biya ta bawa Aman na ya rinƙa jan Julaibib a jiki ta matuƙar yi wa Momi daɗi. Tun bayan da Aman ya kira ta ya faɗa mata yanzu Julaibib ne zai riƙa driving ɗinsa zuwa duk inda zai je, kuma tare za su riƙa zuwa ofis da shi. Musamman Momi ta ɗauki waya ta kira Biya ta riƙa sanya mata albarka, tare da alfahari da ita a matsayin suruka. Tun a safiyar da ta biyo bayan tattaunawa sai Biya ya kira Julaibib tare da bashi umarnin ya shirya ya zo gidansa, yana son ganinsa. Ba wani dogon lokaci aka ja ba sai ga Julaibib ya iso. Lokacin ma shi Aman ɗin bai gama karyawa ba. Kuma duk dai ya wanke kansa daga laifin da ya yi ne ya saka shi hanzarta ya iso a kan lokaci. Jece ta faɗa masa Aman ba sauko ba, sai dai ya jira su. Kasancewar ba su saba hawa saman ba, sai ya nemi wuri ya zauna a falon. Yana danna wayarsa da ta kasance ita ce ƙarshen ƙure gayu. Ya ɗau lokaci yana jiran Aman sauko amma shiru makatau. Har wani makirin gyangyaɗi ne ya fara ɗibansa. Ganin zai yi bacci sai ya maida hankali akan wayarsa tare da lulawa tunani. Tun bayan da ya ga jami'ar Skyline bai ƙara rasa barcin safe ba. Sai da wannan kiran na babban yaya ya same sa. Duk rashin jin nasa da yake bai hana sa mai da kai ya yi karatu ba. Abokai ne dai yake fama da 'yan Allah shirya. Bai kuma taɓa yarda ya biye musu ya yi wasa da karatunsa ba. Tunda yana da burin idan ya gama nan Daddy ya kai sa UK ya yi karatu. Bayan ya kammala karatun ya je wa Daddy da buƙatarsa. Ai da yake Momi na zaune a wurin, tun kan Daddy ya ce wani abu ta cife zancen ta hanyar cewa, "Ikon Allah, ashe dama baka haƙura da batun zuwa UK ɗin nan ba?" Ƙasa da kai yayi yana mai yin addu'a a ransa akan kar Momi ta zuga Daddy ya hana su ci gaba da karatu a UK. Shi kam Daddy ƙare masa kallo yayi sannan ya murmusa ya ce, "To ni dai ban san wata UK da zan iya barin Julaibib ɗina ya tafi ba, sai dai idan UK ta unguwa uku kake nufi." Mami ta murmusa ta ce, "Ai ita tafi dacewa da shi ma Daddy. Kaga sai a buɗe masa wurin motsa jiki a can UK ɗin, ya riƙa samun kuɗin shiga. Tunda shi dai ya ƙi zaman ofis ya kuma ƙi kamfani." Julaibib ya rinƙa kallon Momi cikin sarewa, tare da son a tausaya masa ya ce, "Momi, su sauran brothers ɗina mai yasa ba su yi karatu a Najeriya ba, sai ni? Kuma tun suna gama sakandare suke tafiya ba tare da an jira sun ƙara ko shekara ɗaya ba. Idan sun je kuma ba sa dawowa sai bayan sun kai matakin ƙarshe na karatun boko. Amma ni yanzu na yi digirin farko fa, na biyu da na uku kawai suka rage mini, amma an hana ni." Momi ta ce, "Son ka muke yi Julaibib, shi yasa ba za mu iya barin ka yi mana nisa ba. Kuma da kake cewa duka da sun gama sakandare suke tafiya, ka manta ne Aman da Jamal ne muka yi wa haka? Arif kan da kansa ya ce a bari ya yi hidimar Alƙur'ani, sannan ya ci gaba da karatun. Kuma da ya gama haddar ai ka ga Madina ya zaɓa ba UK ba." Daddy da ya shiru yana jin Momi da take yi wa Julaibib bayani. Ya ajiye wani fayil ɗin da yake duba akan center table ya ce, "Julaibib, lokacin da na tura Aman da Jamal karatu abubuwa ba su kai haka taɓarɓarewa ba. Shi kuma Arif irin karatun da yake so ya yi na Quranic Science kaɗai da kuma ƙasar da ya zaɓa ba su iya bari na hana sa ba. Amma kar ka damu autan Momi ma ba zan bari ya je ko Ghana ba da niyyar karatu ba, ƙasar mu zai yi kamar dai kai." Daddy shikenan, ni ba zan yi karatu a Kano ba sai Najeriya. Daddy shikenan ni ba.